Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Hannafi Rabilu Musa Ɗan Ibro. Ba baƙo bane ni. Ana nan ana ketawa, ana kutsawa, ana yin wani shahararren fim. Baka san shi ba?
Wannan fim?
Ai ina nan na gaito ka a ciki.
A wani fim ɗin?
Shargalle.
Shargalle, ina jin wannan labarin wannan tashar.
Fim to a tashar Kilina Hausa TV za a saka shi.
Kilina Hausa TV?
Eh.
A wani tashar za ta? A ma garza ya mu kalla wallahi.
To Shargalle yanzu dan haka ni ina ciki kuma kai ma kana ciki.
Ina cikin wannan tashar.
Da kai za a yi Shargalle.
Shargalla, la ilaha illallah.
Ai wai baka san wani abun mamaki ba.
Sai ka faɗa.
Abin da yake ban dariya a cikin fim ɗin.
Eh.
Wai ɗan Daudu da aure.
Ɗan Daudu Da aure.
Da aure. Kuma da ya.
Tar uban nan kai. Kuma da ya.
Shine Shargallan.
Shine Shargallan.
Eh.
To ya za ka kasance a cikin wannan sabgar?
Ai nake gaya maka kai sai ka shigo ciki. In ka shigo ina ga in ba ma to wani kalar ma abu za mu Wani kalar role za mu saka.
Kai. Billahi allazi la ilaha, ni ma da ni za a je a yi shargallan nan in wata in bararraje in sake a wannan tashar.
Amma akwai wani sinasinai da akwai wani ɓangare da za mu saka. Ka san Ka san wani ɓangare ne?
Wani ɓangare? Ba ni sha. Dan Ibro, dan Ibro.
Akwai ɓangaren makabarta.
Nan za a sa ni?
Eh, a mai gadi.
Mai gadi.
Saboda ka san ita ko da gawar ta tashi in ta ganka ma Eh, za ta ji tsoro.
za ta iya komawa. Saboda na kala ta Saboda kala ta kalan tsohuwarka.
Za ta ji tsoro.
Saboda in ta hango ni ta hango ka za ta iya komawa. Ko?
Ha ha ha. Ai na san aka saka a nan.
Tar uban nan
Ina ba ka ji ana fatalwa tana tasowa.
Kwarai.
To in ta taso ai na san ta ganka za ta koma.
Jiya mata ta fara tashi jiya ma na ganta.
A to.
Albishirinka.
Goro.
Ba abin da yake bata min rai. Wannan tashar so nike ni ma na bibiye ta. In ga badakalar da ake a wannan tashar ni ma. In ga wace irin badakala ake a wannan tashar.
Kilina Hausa
A Kilina Hausa TV.
Gaskiya.
In gaya ma.
To ka gaya 'yan kallo.
To masoya, a biyo mu a Kilina Hausa TV.
TV.
A biyo mu a sha kallo lafiya.
Kar ka cije ni. Amma ni fa ina yawan gaya maka fa.
Eh.
Allah role ɗin nan namu baka wanda mai gadin makabarta, saboda ko da gawa ta tashi kai zaka koma kai.
Zan koma.
A Goro.
Ai dama albishirinka. Dama ni inda za a ta'adi da baki. Tare wannan kai. A neme ni a gurin.
Saboda ka san ko da kana nan din in rasuwa aka yi za mu iya maka waya, za mu iya maka ga tebur nan, ga diga.
Eh. Ni zan tona makabarta da Ga tebur ɗina. Ga diga baki na kenan.
Yawwa.
Shi yasa na ga tiyani munan ga nan fuskar taka ba nama yanda ka san ba bayan wuka.
Karfa ka ga mun maganar banza.
Ajali yasa ka riƙe da ko ƙaran kwana.
Ni na san ni ba abin da nake tsoro fa a cikin kan muna faɗa irin bakin nan.
Ajali yasa ka riƙe ko ƙaran kwana.
Ba abin da nake tsoro irin bakin nan naka.
Da na ciji wani shekaran jiya ya kama allurar tetanus domin haka ba ka ba a hankali. Wallahi ka ba a hankali.
Ai ni tun ai bakin naka ne yadda ka san an goyo kare a bespa.
Ni ma nan za mu je mu bawarwaje a Shargalle in gaya ma.
To bari ka ji, kai baka ganin da ka hau kan network kana ganin yawan hotunan Shargalle yana Fim ɗin Shargalle da ake.
Shargalle? Na jiya ma na duba tashar nan ta Shargalle na gani.
To fim ɗin Shargalle a tashar Kilina Hausa TV za a fasa.
Eh. Kilina Hausa TV, Shargalle Hausa TV, Shargalle Hausa TV.
Shargalle fim ɗin ne.
Shargalle Oh, Shargalle TV ne ta ya ce wannan.
Kilina kuma Hausa TV. Tasha ce. Eh. A'a Shargalle fim ɗin ne.
To biya ba. Shargalle fi ɗin ne, fim ɗin ne.
Yawwa.
To.
Ita kuma Kilina Hausa TV tasha ce da za a Da za a dinga saka fim ɗin.
Ta ce? Mataucin ɗin mu ma ina can na tafi magarzaya.
Tun ɗazu hefe shi ne kake.
A'a, kan shaya na buɗe. In ka ga bakin na ya zuba shaya, to shayan na buɗe.
Ni duka ba To duk wannan abun da mu bari ma ya a fim ɗin Shargalle.
Mai a filin Shargalle a biyo mu a sha kallo lafiya.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk Wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazin da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa tukunna. Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada.